بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin na watan Ramadan shekara 1440 sallallahu alaihi wasallam daga gari zuwa wanda ya daidai da shekara 2024 da ko muna cikin suratul Araf, da mun ta ƙarshen aya ta 64. Yau insha Allah za mu tashi a kan aya ta 65, inda Ubangiji ta wa ibn Abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ila adahum huda, ma'ana mun aika wa ada wa ila ad, mun aika wa akhahum dan uwan Hudan, annabi Hud, dan wasu kabila ba a jini ba. Wannan adafi ne da can muka ce inda Ubangiji ta laki cewa abin da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa mutane, arsalna Nuha ila qaumi. To Ubangiji ta aika adawa zuwa ga ya aika wa adawa akhahum dan uwansu Hudan, shi annabi Hudu, ala qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba, afala tattaqun, tsoron Allah, ku bauta wa Allah shi kadai. Wato adawa sun zo ba mutanen annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya zo ba mutanen annabi Nuhu. Ba an halakar da mutanen annabi Nuhu, an ci gaba da addini, sama Allah ta sake aiko annabi zuwa ga adawa. Adawa kabila ce wanda ke mai ƙarfi, kusan ba a yi mutane a duniya irin su ba, wanda su kansu suna alfahari da ƙarfin su. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa tara rabbuka ila mazatil imad allati lam yaqmisha fi bilad. Allah ta'ala daga ga yadda Allah ta'ala halakar da adawa, ada na farko wanda kakan ne Iramu, ta manyan manyan gidaje, ma'abota tsawo da gina manya manyan gidaje, baka ga yadda Allah ya halaka ba. Sai Allah ta ce Allah lam yukhlaq mithluha ba ta halitta ma a cikin garuruwa. Saboda haka mutane mahalitta ma wanda Ubangiji ta halicce su halitta mai ƙarfi, ga tsawo ga ƙarfi, yasa mutum dogo ne mai tsawo ya ce wani ba a yi ba samu ne samu da so ba a ba ne ba. To cikin suratul Fussilat Allah ya ce fa amma an fastakbaru fil ardi fa qalu man fama ad fastakbaru fil ardi wa man ashaddu minna quwwa aw lam yaraw anna Allah huwa ashaddu minhum quwwatan wa kanu bi ayatina. Allah ta ce amma adawa sun yi manka a bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba, sun nuna cewa su ne ba tare da haƙƙi ba, suka ce wa fi mulki duniya ba da to shi Allah ta yi wannan ya fi ba ne don Allah ta shi ya ce na ya ci ƙarfi imani da ce suna inkari da ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mahallu imani ne masu ƙarfi ba irin su ba a ƙarfi.
Amma darasin da ke cikin wasu Allah ta'ala da su ba ballantana irin mu na kwatanta mutane mu mamakin mutane da su yi. Kasance suna zaune ne a Yaman, a ƙasar Yaman ne wurin ko ina ƙasar Yaman suke zama. Allah ta ce ya aika musu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai su gargaɗi ba ga tauhidi, su bauta Allah ta shi kadai da wannan ko ya ce sunnan Ubangiji subhanahu wa ta'ala wajen aiko manzanni ba asli kulli ummatin rasula an ibudu Allah. Mun aiko manzo a cikin kowace al'umma, Allah ta shi kai, ku nisanci ba dukkan ba kowane annabi Allah tauhidi. To sai Allah ta'ala ya ce:
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Ubangiji ta lace kada ma zai min qaumi, jama'a mai shugabanni masu kuɗin daga cikin Adawa waɗanda ka Allah subhanahu wa ta'ala, sai suka ba shi ce ina da kisa ne, mun ga ganin ka kana cikin wauta, masu wawa ne kai, wauta da kake na wauta ne. Wa inna min al-kadhibin, kuma lalle mu muna tsammani kai ba gaskiya ba wanda kake faɗa. Wannan bakar magana Adawa ke ga wa annabi Allah wanda Allah ta'ala ya aiko, manya manyan shugabanni jagorori da ya ce musu su bauta Allah, yi manzon Allah ne, sai suka ce to su fa suna yin ya samu wauta ne yake da kuma lallai ƙarya yake. Wato suna mamaki ya za a ce a zo a ce bauta wani abu daban ba Allah. Wannan kamar yadda Qurayshawa suka sallallahu alaihi wasallam suka ji aliha ilahan inna hadha shay'un mujab. Yanzu duk wanda ake bautawa nan duka zo ka ce abu guda ɗaya duka ba abun bauta ba ne, suka ce wannan abun mamaki ne. Su ba su san wannan ba iyaye da kakanni. Abin da suka sani a iyaye da kakanni shine kowa ya ga dama abu. Idan itace za ka bauta ya zama abun bauta, shine Allah. Idan wani gini kai, in dutse ne, in wuta ne, ko mene ka ɗauka abun bauta, shi kenan ya zama abun bauta. Kai dai kar ka zauna baka da abun bauta kawai. To wurin su shine addini. To manzon sama ya zo ya ce duk wani abubuwan bauta shirme ne, la ilaha illallah, ba bauta da gaskiya sai Allah, duk shirme ne, ba inda za su. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو duk abin da ake bauta wa Allah ba ba duk wanda ake bauta na iya da kakanni ka suka ce wai ba abu da wanda ake bauta suka ce ba su yadda da wannan abun mamaki ne, wannan abun mamaki ne. To kaga lokacin addini sabo ne ko sabo ne. Manzon sama ce bada islamu ghariban wa sayaudu ghariban wa tuba ba. Musulunci ya fara bako da bako saboda jahilci, rashin karantarwa. An kawo shi a inda yake a zamanin manzo Allah sai sama sai ka ce a zo maka sabon addini. Manzo sama ce ma da baki masu wato ainihin bakon addini shine addinin musulunci. So wani ya zo wajen manzo Allah sai sama yana bauta kuma guda nawa? Allah ce guda nawa kake bautawa gumaka? Kai guda bakwai, gumaka guda bakwai kala kala ne yana bauta masa. Kun san su zamanin jahiliya kana da gunki ba wani ba gida, akwai ƙanana kuma na tafiya, don a hanya karkare sa abun bauta a hanya sai ka dinga bauta masa. Allah ibn Abbas a tafsirin ulaika an'ami bal hum adall, masu bauta gumaka kamar dabbobi suke kai, sun fi dabbobi mara hankali. Yace mutum ne zai ɗauki dutse ya tafi, shine Allahnsa, shine abokansa, dutsen yana bauta masa. Je can nesa ba yana cikin tafiyan san hanya, in ya ga dutse na kyau sai ya ajiye wanda ya fi kyau, ya mai da shi shine abun bautansa, wancan din ya fasa ya zama ubangijinsa. Ka bari shi hankali da wannan. To sai ya tambaye Allah, tambaye wannan mutum, ya ce guda na ce guda bakwai yake da su shi abun bautan. Sai to guda bakwai ina hada Allah ba shine shirka kenan. Guda bakwai kuma guda shida kuma yana hada bautan Allah da bautan, shi ake cewa shirka. Sai ce to idan ka shiga halin bala'i da masifa, wai kake roƙa ya yi maka? Sai ce na sama, shine Allah subhanahu wa ta'ala na sama. Sai shi ma ta bauta wanda in ba da lafiya shi ya warkar, in masifa shi zai yaye masa, in kana neman aiki zai baka, shi zai baka, shi halicce ka, shi ya raya ka, shi zai kashe ka, shi da aljanna da wuta. In mutum yana da hankali shi kaɗai zai bautawa, ba wancan shirmin ba. Su suna mamaki a cewa ya ce ba a da shi ya mamaki wasu abubuwa da aka yi a kansu da bidiyoyi, in aka zo da su akan ta sunna, karata ta Qur'ani sunna, sai ka ga wasu suna mamaki, wai don me yasa za a faɗi haka, ta ya za a yi haka, don me ya za a faɗi haka ma? To jahilcin su ne ya kai su wannan. Inda sun yi karatu da ba za a yi haka ba. Ko kuma son zuciya, mutum ya sani inda ma riga tara jama'a suna amfana sa, ya san cewa abin da aka gaskiya ne, amma ba zai yi ba don yi da abu da yake a kansa bata ne, ga shiriya ta su watse masa, ya zama daidai da sauran malaman sunna ke. Gaskiya ita ce abin da ya tabbata Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya qawmi laysa bi safahatu. Qala, sai ya ce shi annabi Hudu kenan ya ga wa Adawa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi safahatu, wallahi babu wata tare da ni, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun, sai dai ni dan aike ne min rabbil alamin, daga ubangijin ta. Eh, ni ba wawa ba ne, Allah ya aiko ni, ni manzon Allah ne. To kaga wannan raddi ne mai sanyi, raddi ne mai sanyi. In ba ka ba sai ce ku ne wa ku sabon da ke dabbobi ba ku san mahalicin in ya faɗa gaskiya ne. To amma a hikima irin ta da'awa, jahili lallaban sa ake yi, wanda bai san gaskiya lallaban sa ake shi ma'ana udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wa jadilu allati hiya ahsan. Kai ba addinin Allah da hikima, sannu a sannu, cikin usulubi mai laushi, kuma kai musu wa'azi mai kyau da alqur'ani da hadisi. In bi jayayya da muqabala, ka yi ta ta hanya mai kyau, babu zagi, babu nuna isa, da ƙoƙarin a fahimci gaskiya. Manzala sa sama Allah ta'ala ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, Annabi Musa da Harun ya ce musu qula lahu qawlan layyinan, ko ga masa magana mai dan taushi, wataƙila ya wa'azanta. To ba a yin wa'azi da fada fada, ba rikici da mutane kuma ka ce kana neman ka gyara su, bai yiwuwa. Duk wanda kana yin faɗa da shi bai saurare ka ba. To sun ce masa wawa, bai ce musu su wawaye ba, sai ce su wallahi ni babu wauta tare da ni, sai sabi safatu, babu wauta a tare da ni, sai dai ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni. To a cikin wa'azinka in wani ya zage ka kar ka, in wawa ya zage ka ba ruwanka da shi, in jahili ya zage ka kana wa'azi ba ruwanka da shi. Don in kana masa raddi to ka ɗauki dirke da kai kenan, kuma shi ba sa wani. Idza nataqa safihu fala tujibu, fa khairun min ijabatihi as-sukutu, sakattu an as-safihi fa dhanna anni ayitu an al-jawab wa ma ayitu. Idan wawa ya maka wauta, kai shiru, kar kai magana, kar ka amsa masa. Shirun ya fi ka amsa masa. In ka amsa masa ka buɗe ƙofa ne ya ƙara maka wauta. Yace wani wawa ya min wauta sai ne shiru, cikin tamani na kasa ba shi amsa ne, kuma ba na kasa ba ne, bai kai na ba shi amsa ba. Imamu Shafi ya ce yukhadibuni safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan wa yazidu ilman la ira'u ba. Yace wawa yana mini wauta, yana min baƙaƙen maganganu, amma ba na amsa masa. Yana ƙara wauta, ni ko ina ƙara haƙuri, kamar turaren wuta kana ƙona shi yana ƙara ƙanshi. Wannan shi ne ƙa'ida. Amma in wanda ya kai ne ya kai ya kawo ya bunƙasa, Ya kai ka masa raddi, akwai wata illa da zai iya yi in baka masa raddi ba, to wanda sai ka masa raddi. Nan ma kuma ba kanka zaka kare ba, addini kake karewa. Domin kare addini da kare alƙur'ani da sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai kai ya kama ka ce zaka masa raddi ma, to ka ƙara tallata shi ne. Wani ma bai san shi ba, kana tallata shi, sai ma ya isa kenan ka masa martani. Isa Annabi Hudu ya ce, ni ba wawa ba ne, ba bauta tare da ni, kawai ni manzo ne na ubangijin talikai, Allah ne ya aiko ni. Yace uballighukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji ne, ni dan aike ne, ina isar muku da sakonnin Ubangiji subhanahu wataala. Wa ana lakum nasihun amin, ni mai muku nasiha ne, aminin kuma amintacce ne. Allah ya amince da ni, ya bani amana na isar muku da sakonnin sa, shi nake isar muku da shi. Kuma wa ana lakum nasihun, ni mai nasiha ne a gare ku, ma'ana ni ne son alkhairi a gare ku. Ina isar muku da wannan saƙon don ku amfana, don ku samu alkhairi na duniya da lahira, ba wai don ni na amfana ba, don ku ku amfana. Shine ma'anar nasiha. Duk wanda ka masa nasiha, da kayanka ne, ba sauƙin mu ba, kana son sa da alkhairi ne masa nasiha. Yasa ka ce addinin nasiha gaba ɗayan sa nasiha ne. Kaga wannan magana ne yake da uslubi, salon magana mai kyau, mai laushi da kalmomi. Ni ba wawa ne, Allah ne ya aiko ni, ina isar da saƙon Allah ne, ba saƙonni na ba ne. Allah ya ce nake ce. Don haka malami shi ma abin da yake karantarwa ba saƙonsa ba ne, saƙon Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai baka da naka, in ko saƙonninka ne, to ba addini kake koyarwa ba, don addini ba ra'ayi ba ne. Addini qala Allahu qala Rasulullahi, Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kaga saƙonnin Allah ne kake isarwa, kuma nasiha kake yi. Ne ma'anar nasiha? Kana kiran mutane zuwa alkhairi, kana so musu alkhairi, ƙoƙarin ka ka amfanar da jama'a. Kaga ba amfanin kanka ba kenan, ba don ka shahara ba, ba don kai suna ba, a'a, don mutane su amfana su samu tsira gobe kiyama. Kuma ka zama amincicce, shi sa ce aminu. Kar ka zo ka musu ƙarya a wajen da'awanka, kar ka je abin da baka gani ba ka ce ka gani, abin da baka karanta ba ka ce ka karanta, saboda ka nuna kana da ilimi. In ka zama maha'inci, kai ba mai amana ba ne. Ita ko da'awa ba a yin ta sai da amana. Duk annabawan Allah amintattun Allah ne. Haka nan malami ya kamata ya zama amintacce. Duk abin da ka fahimta, yadda ka fahimta tsakaninka da Allah, ka za ka karantar da mutane. Yadda kake ayan take haka za ka fassara ta, hadisin haka. Abin da ka karanta shi za ka faɗa, ba riƙi ba ƙari. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. In ka faɗi abin da baka sani ba, Allah sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Sai Ubangiji ta'ala ya ce awajib.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم، واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة، فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Ubangiji ta'ala ya ce, Annabi Hudu sai yake gaya wa Adawa, awa ajibtum, yanzu mamaki kuke yi, an ja'akum zikrun min rabbikum, cewa wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, gargaɗi, ala rajulin, akan harshen wani mutum, minkum, daga cikin ku, saboda ni mutum ne irin Allah ya aiko ni zan isar da sakonsa na muku wa'azi, kuna mamaki? Liyunzirakum, don ya gargaɗe ku, kar ku yi abin da zai kai ku wutar jahannama ku halaka, ko abin da zai halakar da ku a nan duniya, ko ya zama sababi na halakar da ku a duniya. Kuna mamakin wannan? Mala'ika kuke son a aiko muku ko aljani? Ni abun mamaki a ciki. Waskuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh. To ku tuna da Allah ta'ala ya sanya ku khulafa'a miya min ba'di qaumi Nuh, ba mutanen Annabi Nuhu. Wato ku ne khalifofi, ku kuka me gurbin mutanen Annabi Nuhu. Da aka halakar da mutanen Annabi suka tafi, ko sannan ku an kawo. Wannan ba ni'ima bace? Ni'ima ce ta Ubangiji ta Allah ya halakar da wani, kai kuma ya kawo. Ku tuna wannan ni'iman. Wa zadakum fil khalqi basta, ya ƙara muku ƙarfi a cikin jikinku, kuka zama kun fi mutanen Annabi Nuhu ƙarfi, kun fi kowa ma ƙarfi a duniya, sai dai ku fi ƙarfin Allah ba.
Ala Allah, ku tina ni'imomin da Allah ta'ala ya la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo duniya da lahira. Ni'imomin Allah ko ba sa lissafuwa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomi ne kala kala kuma dare da rana. To kar ku yi mamaki Allah ya aiko muku, ai wannan ni'ima ce ma. Yanzu da a ce mutanen aljani ake aiko musu ya zama manzon su, za su iya rayuwa da aljani ne? Wani ma ya gan shi ruga da gudu zai, wani faɗuwa zai yi. Ko a ce mala'ika ne, za ka iya da mala'ika? Baya ci, baya sha, baya saba wa Allah. Duk abin da aka ce kullum cikin ibada baya yankewa, sai wannan laila la yaftu. Mala'ika girmansa ya fi girman duniya, sai dai yana iya motsewa, yana iya fitowa yin da yake so. Saboda haka mala'ika da ya bayyana wa manzo sama yana da fuffuke 600, ko da fuffuke ɗaya tokare tsakanin sama da ƙasa. To in wannan aka sai ka ce ai wannan sai mala'ika, wannan addini ba mala'ika ba wa zai iya yin sa? To baiwa ce ta Ubangiji ta'ala ya aiko wa mutane mutum irin su, ya fifita shi a kansu, ya zama manzon su, ya zama shugaban su. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya yi wa mu'mine baiwa da aiko musu manzo daga jinsi, nau'in mutum irin, ba daga aljani ba. Yana karanta musu ayoyin Allah, yana koya musu Alqur'ani da sunnoni da sunnarsa. Da can a cikin bata suke, Allah ya kawo musu manzon Allah sa sama, kuma za su zauna da shi, su hira da shi, su ci abinci da shi. Yana cin abin da kuke ci, yana bacci, yana yi tafiye tafiye, wata ran yayi rashin lafiya ma. Za ku iya ɗebe kewa da shi, za ku iya kusantansa. Wannan baiwa ce ta Ubangiji ta nan. To amma sai suka cewa in za a aiko, a aiko mala'ika mana, don me yasa za a aiko manzo wanda yake yawo a kasuwa yake cin abinci? Allah ya ce ba manzon da na aiko ba ce zuwa kasuwa yana cin abinci. Ga ni'ima ce Allah musu, amma da ba su gane ba sai suka mai da shi wai ba daidai ba ne abin da aka. To shine Allah ta'ala a nan yake musu raddi cewa su abin nan ba abu mamaki ba ne, su ne suke mamaki. Ni'ima ce ma Allah ta'ala ya musu, su ji tsoron Allah, su yi imani da Ubangiji subhanahu wataala. Ga kuma ni'imomin da ya musu na ƙarin ƙarfi da ya ba su, wanda suka fi kowa, da sai su yi amfani da wannan ƙarfin wajen bautan Allah subhanahu wataala, su gode wa Allah akan ni'imomin da ya musu domin su samu rabo duniya da kiyama. Sai Allah ta'ala ce:
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ubangiji ta ce ƙalu, sai suka bawa annabi Hudu amsa, su Adawa sai suka ce ajitana, yanzu ka zo mana ne li na'budallaha wahdahu, dan mu bauta Allah ta'ala shi kadai, wa nazara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abun da iyayenmu suke bautawa da kakanninmu. Wato ka zo kana bautan gumaka, mu bauta Allah shi kadai, ba za mu bauta gumaka ba, wannan shine ya kawo ka? To in dai haka ne, fatina bima ta'iduna, ka zo mana da abun da ka mana alkawari na azaba, cewa in ba mu yi imani ba azaba zai sauka kan mu, ka zo mana da wannan abu yanzu yanzu nan, in kunta sadiqin, inda gaske kake kai annabin Allah ne. Wato ma'ana inda gaske ke shi annabi ne, yasa Allah ya halakar da su, ba za su yi imani ba. Wannan shine taurin kai na abin nan na kafirai. Kafirai Qurayshawa na Makka sun gaya manzo Allah sa sama irin wannan magana. Suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min al-baytina bi azabin alim. Suka ce ya Allah, in abin Muhammadu yake faɗa gaskiya ne, kamar da ruwan duwatsu daga sama, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Amma nan duk bai Allah ya halakar da su ba, Allah zai musu talala tun dai lahiya su ɗanɗana kuɗansu. Amma dai wayannan ka tun a duniya an gama da su, su Adawa. So da haka sun masa izgiyanci, sun nuna ba za su taɓa imani ba, sun nuna cewa a kawo musu azaban inda gaske ne, su ba su yadda ma shi annabi ba. Sai ya ce musu:
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم ولا آباؤكم، سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ubangiji ta ce kala sai annabi Hudu ya gaya wa Adawa, tun da aka kuka ce a zo muku da azaba, qad waqa alaikum min rabbikum rijsun, azaba ta afku muku daga wajen Ubangijinku. Kaga ba ta riga ta afku ba, amma ta afku saboda tabbas ne za ta afku musu in ba su yi imani ba, Allah ta'ala zai halakar da ku, zai halakar da su. Sai ce to ai azaba kan ta riga ta afku muku tunda ba imani za ku yi ba, shine rijisu, azaba ta afku muku, tashin hankali da halaka za ta mamaye ku, za ku gane kuskuren ku. Sai ce wa da kuma fushi, fushin Ubangiji subhanahu wataala wanda ba wanda ya san irinsa, ba irin naka ba, ba irin nawa. Kenan Allah ta'ala zai yi fushi da su kuma zai saukar musu da uquba daga wajensa, zai halakar da su, zai halakar da su. Yace wannan an gama tunda kun ce ba za ku yi ba, sai dai Allah ba gaggawa a lamarinsa. Me za a da su jinkiri? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ce za mu su talala, za mu yi su a sannu a sannu ta inda ba su sani ba. Sai kawai kan su ankara sai su ga me? Sai su ga azaban ta zo a lokacin da ba sa tsammani, a lokacin da ba sa tsammani. Domin Adawa wato lokacin da za a halakar da su ba su yi tsammanin halakar da su ba. Fari ne aka musu, fari na ruwan sama, babu ruwa, sai suka ga hadiri, ga walƙiya, sai me? Sai murna. Ga hadiri ya taso, iska tana taso, wannan suna ta murna, to za a samu ruwan sama. To wasu san wannan halakar su ba ne. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim. So da haka da suka ga hadiri yana tinkara suka ce alhamdulillah, suka ce ai yanzu kan fari ya za mu shiga cikin ni'ima. Su sun ɗauka cewa ruwan sama za a musu. Allah ta'ala ce abin da suke neman a kawo musu na masifan ne Allah ya aiko musu da shi, iska ce wanda akwai azaba mai raɗaɗi a ciki, kuma ita ce ta halakar da su. Da haka annabi Hudu ya ce azaba kan ta riga ta zo muku, ta sauka muku da fushin Ubangiji subhanahu wataala, kar ku yi gaggawa, wa kullu atin qarib, duk abu mai zuwa kusa yake. Shi yasa Allah ta ce ata amrullahi fala tastajilu, alƙiyama ta tashi, kar ku yi gaggawa ta. Gashi bata tashi ma ce ta tashi saboda mai tabbas za ta tashi, alƙiyama za ta. Sai ce atujadiluna ni, yanzu kuna jayayya da ni fi asma'i, a sha'anin sunayen wasu gumaka, sammaitumuha, wanda ko kuka kirkiro musu wannan sunayen, antum ku wa aba'ukum, da iyayenku, ma nazzalallahu biha min sultanin, Allah bai saukar da hujja a kansu ba, Allah bai ce a bauta musu ba, su ke bautawa. To fantaziru, ku saurara, ku saurari azaban, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma dan saurara tare da ku, Allah zai halakar da ku. Su suka kirkiri gumakan nan, su da iyayensu suke bauta musu, Allah saukar da hujja a bauta musu, amma kuma suna gadara da su, ga hujja daga Allah subhanahu wataala cewa wannan bautar gumaka ƙarya ne, ɓarna ne, bautan Allah ta'ala ma sammai da ƙasai da kowa da komai shi ne gaskiya. Amma suka ce a'a, su wa'annan gumakan ne wanda su suka kirkire su suka sa musu suna, su ne kawai abin bauta ba Allah ba, su yadda cewa a bauta Allah shi kaɗai ba. Wannan kamar zamanin manzo Allah akwai Lata da Uzza da Manata, shahararrun gumaka da ake bautawa a Makka. Allah ta'ala ce afara aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. Kuma ni labarin Lata da Uzza da Manata, wa aina kuka same su? Sunaye ne wanda ku kuka kirkiro su, Allah bai saukar da hujja a kansu ba, dalili cewa an ce a bauta mu. To su ma wa'annan haka ne, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Allah bai taɓa aiko wani manzo ya ce a bauta gunki, sai dai a bauta masa shi kadai, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Duk wani abun bauta ba Allah abun bauta ne da barna. To shi yasa ya ce to ku saurara, ni ma ina saurara tare, ma'ana azaba tana zuwa kenan.
Idan annabin Allah ya ce mutane azaba na zuwa, to tabbas za ta zo. Saboda muhanni ana masa wahayi, to kuma haka ne ta faru da su. Sai Allah ta'ala ya ce:
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا، وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Ubangiji ta ya ce fa an jainahu, sai muka tseratar da annabi Hudu, don kar ka ji an halakar da Adawa ka ɗauka hadda shi annabi Hudu ne. A sai muka tseratar da annabi Hudu, shi ba mu halakar da shi ba. Wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi. In an tashi ne wannan halakarwan, ana ware waɗanda suka yi imani. Bi rahmatin minna, da sababin rahama daga gare mu, wato muka musu rahama, muka tausaya musu. Annabi Hudu da wanda suka yi imani su ba halakar da su ba, su sun tsira. Wa qatana dabira alladhina kazzabu bi ayatina, sai muka yanke bayan waɗanda suka ƙaryata ayoyin mu, su ne Adawa, ma'ana muka halakar da su shine mun yanke bayan su, sun zama tarihi, sai dai a karanta tarihin su. Wa ma kanu mu'mini, ba su kasance masu imani ba. Sun halakar da su, an gama da su, kamar yadda Allah ta'ala faɗa cikin suratul Haqqa, ya ce wa ana adu fa uhliku bi rihin sasarin atiya سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. Allah ta'ala ce a mun halakar da su da iska mai tsanani marar albarka, bakarariyan iska wanda ba alheri a cikinta, ita aka halakar da su da ita. Aka ta dinga zuwa musu kwana 7, kwana 7, wato dirare 8 kwana 7, abin nan dirare 8 kwana 7. Haka Allah ta'ala ya dinga bibiyanta tun da ta fara, ba ta san da aka yi sati ana yi, sati aka yi ana yi. Yau in ta zo za a ɗauka za ta ɗauke, gobe haka, jibi ka san ko ruwa ne aka yi sati ana yi, in dai da ake yin sa, to wanda za su tsira ƴan kaɗan ne, ballantana iska wanda take da azaba mai raɗaɗi a cikin. Haka aka dinga yi sai aka girbe su gaba ɗaya, suka kasance kamar karar mari, kamar kutu, kamar gurin da dabino a je a sare bishiyoyi, sai dai ka kawai. Haka aka gama da su. Lokacin da iskan ta zo, su sun ɗauka wasa ne. In kana waje sai ka dinga ɗiban ka tan, sai suka dinga gidaje, suna cikin gidaje, sai kuma iskan ta dinga bin su cikin gidajen. Ko ɗakin ka shiga iska sai ta bi ka, ta dinga ɗaga ka tana buga. Sai su kuku da ɗakuna, kuku da iska ta ɓalle ɗaki, ta ɓalle ƙofar ɗaki, ta ɓalle windo, ta shiga ta je ta ɗauko mutum, ta cicciɓo shi daga cikin ɗaki, ta jefo shi waje ɗaki sama, ta buga shi har kai. Aka halakar da su gaba ɗaya, suka zama tarihi kamar ma babu su. Za ba da zai gagari Allah shine alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوء عذاب إن ربك لبالمرصاد. To da haka Allah ya halakar da su, ya sauke musu azaba nau'i nau'i na azaba, shikenan sun zama tarihi. To ina maganan sun fi kowa ƙarfi? Man ashaddu minna quwwa da suke faɗa, wa fi mu ƙarfi? To Allah ya fi su ƙarfi. Iska ta gama da su. To wannan shine Adawa, an yi tarihin su, sun zauna a Yaman. Yanzu in ka je Yaman babu su, an riga an gama su, sun halaka saboda su yi imani da Allah ba. In kana tsoron irin wannan, sai ka yi imani da Allah subhanahu wataala, ka masa biyayya, sai ka kuɓuta daga wannan. Sai Allah ta'ala ce:
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ce ya samuda akahum saliha, mun aika wa samudawa akahum dan uwansu salihan, Annabi Salihu. Qala, ya ce musu, ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na, ku bautawa Allah shi kadai. Ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Qad ja'atkum bayyinatun rabbikum, hujjoji sun zo muku daga wajen Ubangijinku. Allah ta'ala ya aiko ni da hujjoji, hujjoji sun tsaya a kanku, kar ku bauta wa gumaka, ku bauta wa Allah shi kadai. Sai kuma ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan kuma taguwa ce ta Allah da kuka nema a kawo muku, wanda lakum aya, aya ce a gare ku, mu'jiza ce, mu'jiza ce a gare ku, ko ka nema a kawo muku ita. Sun nemi a tsiro musu da taguwa. Shikenan Annabi Hudu, Annabi Salihu yayi addu'a, taguwa ta tsiro. To ga ta nan, fazaruha, ku barta, ta akul fi ardillah, ta ci daga ƙasan Allah, ta ci abun da take so na ciyawa. Wala tamassuha bisu'in, kar ku taɓa ta da wani mummunan abu, ku ce za ku halaka ta ko za ku cutar da ita. Fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi sai ainihin ta kama ku. Anan Ubangiji ta yana ba mu kisa kuma Samudawa tare da annabi su Annabi Salihu. Su kuma Samudawa kabila daga cikin kabilun Laraba, sun an ce al'arabul ariba ne, su ne asalin Laraba kenan. Kun san Laraba kala biyu ne, akwai al'arabul ariba, akwai al'arabul musta'riba. To wannan Samudawa Larabawa ne, kabila ce ta Larabawa, kuma sun zo bayan Adawa. Wuraren zaman su tsakanin Hijaz da Sham, wato tsakanin Makka, Madina zuwa wato ainihin Tabuka, nan wannan ɗan tsakani, ma'ana dai kawai a cikin ƙasar Saudiya. Domin kana fita Saudiya ka shiga Jordan, ka shiga ƙasar Sham. To a wannan wuraren aka yi su, su kuma Samudawa suka zauna. Har akwai gurare gurare da suka zauna. Manzala sama lokacin da zai je yaƙin Tabuka, zai yaƙi Rumawa, to ya wuce gidajensu a Hijir. Da aka zo wannan wajen, manzala sama ya ce to wayannan nan ne inda abun nan Samudawa suka zauna. To amma sabai sun buƙaci su ɗan shiga wajen. Manzon sama sai ya ce musu la tadkhulu ala haula'il mu'azzabin illa takunu baki. Kar ku shiga wajen mahallin wa'annan da aka yi wa azaba sai dai in kuna kuka. Duk wanda zai shiga ya kama kuka don Allah ya ji tausayin sa, kada abin da ya faru da Samudawa ya faru da shi. Yace wa in lam takunu bakina fala tadkhuluha an yusibakum mithla ma asabakum. In dai ba kuka za ku yi ba, kar ku shiga wa'annan gidajen, domin kada abin da ya samu Samudawa na tsawa ya same ku ku halaka. Haka manzon sama ya musu kashe din shiga wannan waje. To waɗannan Samudawan an aiko musu Annabi Salihu, su ma suna da ƙarfi kaman Adawa. Ƙala, sai ta musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai. Wannan kamar yadda muka faɗa sunna ce ta annabawa, haka Allah yake aiko annabawansa. Ba wani annabi da aka aiko shi da shirka, da tauhidi ake aiko shi. Kamar yadda Allah ta'ala faɗa cikin Suratul Anbiya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Ban aiko ni manzo daga cikin manzanni ba kafin ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, face an yi masa wahayi, ba abun sai face an masa wahayi, ba an bauta da gaskiya sai ni, in ji Ubangiji ta'ala, ku bauta mini. Saboda haka kowa da la ilaha illallah ya zo, shi yasa dukkan annabawa sun haɗu akan tauhidi. Tauhidi kan kowa da shi ya zo, amma an zo ɓangaren shari'o'i, sallah, to na wani sai bambanta da na wani, azumi, al'adu na aure, kunce kunce kasuwa, waye da sauransu, wannan sai bambanta. Shine Allah ta'ala ce kullin shari'a bi kullum wa kullin ja'alna shari'a min hada. Daga cikin annaba an sanya masa shari'ansa da tsarin addininsa, amma tauhidi kuma guda nawa ne? Guda ɗaya ne. Kowa akan tauhidi yake. Shine maza su yake cewa nanu ma'ashar al-anbiya'i ikhwatun li'allati dinuna wahid wa shara'i'una shatta. Mu annabawa addinin mu, mu ƴan uwa ne, ƴan uba, baban mu ɗaya amma uwa daban-daban. Mana addinin mu ɗaya, tauhidin mu ɗaya, amma shari'o'i kuma kowa da irin nasa. In an ce an wajabta azumi ga wanda suka zo kafin manzala sama, kar kai tsammani irin wannan azumin namu ne, nasu tsarin azumin daban, amma dai suna da shi, sallar su daban, namu daban, amma tauhidi kuma duk ɗaya ne. Ba an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai ne abun bauta, babu wanda za a bauta sai Allah. In ba Allah ba, to ana bauta masa ne da barna. To sai kuma ya ce ya zo musu da hujjoji, ya ce to ga taguwar Allah. Wannan taguwar su suka nemi a kawo musu ita, suka ce wa Annabi Salihu, ba za mu yi imani ba Sai ka fito mana da taguwa a saman wannan dutsen. Kun san fan dutse, sakra, dutse da ciyawa ba ta tsirowa a kansa ko itace, dutse sumul sumul kaman tiles. Suka ce to wannan dutsen muna son taguwa ta fito. Kun san taguwa ko? Mace raƙumi da ranta kuma mai kalan kaza, matashiya mai kalan kaza, kalan kaza, suka taɓa ɗan kalolinta, wanda ko a duniya ko mai ran ma kace zaka je ka nemi ta a duniya zai baka wahala, ballantana ce ta tsiro a cikin dutse. Shikenan Annabi Salihu ya ce to ba damuwa, ku bani dan lokaci zan yi nafila raka'a biyu. Yi nafila raka'a biyu, roki Allah ya tsiro da taguwan. Taguwan kawai sai ta fito da ranta tana kuka da ranta. To shine sai ya ce musu hadhihi naqatullah, wannan taguwar Allah ne. Me yasa ya ce taguwar Allah? Saboda matsayinta da ɗaukakanta. Kowace taguwa ma ta Allah ne, duk bayi bayin Allah ne. Ya ce in man kaje ce maka wani bawan Allah ne, me yake nufi? Mutumin kirki. Amma Fir'auna ma bawan Allah ne, tun Allah ne ya halicce shi yake sarrafa shi yadda yake so. To aka ce maka wannan taguwar Allah ne, to idafatu tashrifin kenan, in ji malamin balaga. Idafa ne, an raba ta zuwa ga Allah don a ɗauka ta, kamar a ce Baitullahi, ɗakin Ka'aba Baitullahi, ɗakin Allah ne. Kowane ɗaki ma halittan Allah ne, na Allah ne, amma saboda ɗaukakan ɗakin Ka'aba sai ce to wannan taguwar Allah ne. Me yake nufi? Wannan taguwar tana da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala, kar ku taɓa ta, kar ku taɓa ta da wani mummunan abu, ku ce za ku harbi ta ko za ku sare ta ko wani abu. Idan kun yi haka to azaba mai raɗaɗi zai same ku. Ku batta ta ci abin da take so a bayan ƙasa. Sannan waskuru iz ja'alakum khulafa'a.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا، تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ubangiji ta ala yake sai Annabi Salihu ya wasu ja'alakum khulafa'a min ba'di Adi. Ku tina fa Allah ta'ala ya sanya ku khalifofi masu meyewa min ba'di Adin, bayan Adawa. Wanda aka cewa Adawa su tuna ni'iman da Allah musu ya kawo su bayan mutanen Annabi Nuhu. To wannan kuma bayan Adawa aka kawo su, an halakar da Adawa. Ku tuna wannan ni'iman. Wa bawwa'akum fil ardi, ya zaunar da ku a bayan ƙasa. Tattakhiduna min suhuliha qusuran, tattakhiduna qusuran, wanda kuke kera qusuran, manya-manyan gidaje. In ka ji an ce alƙasar, irin gidajen sarakuna manya-manya. Kuna kera manya-manyan gidaje daga lebur ɗin ƙasa, wato daga ainihin inda ba tudunta ba, ba duwatsu ba. Ku yi gidajen yadda kuke so a lokacin sanyi, domin a lokacin zafi, afuwa, a lokacin zafi don ku samu iska ta dinga zuwa muku. Wa tanhituna jibala, kuna saka duwatsu don su gidaje. In lokacin zafi sanyi yayi kuma sai ku je ku sarki dutse ku yi ciki da falo da kome kuke so, ɗaki da falo da kicin da kome a ciki, da ɗakunan taron ku duka a cikin duwatsu, saboda kada iska ta dinga shiga muku huɗu. Wannan shi abin da Samudawa suke yi. Ga gidajen su na manyan irin na kasaita a sarari, sannan ga gidaje kuma a cikin duwatsu. Lokacin kawai sai ka shiga dutse, ba ruwanka da sanyi. Lokacin zafi sai ka fito cikin dutse ka zauna a sarari inda za ka samu iska. Kaga ba su da matsalar rayuwa. Sai ce musu to ku tuna wannan ni'ima Allah ta'ala, fadkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya muku kala kala. Wala ta'afaw fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, mufsidi da kuna masu ta'adi. Da wala ta'afaw barna ne, mufsidi shi ma barna ne, amma wala ta'afaw fil a bayan ƙasa mufsidi da kuna masu barna, an maimaita me? An maimaita kalma sai da ba ƙasa a ciki. Sai ka ce wala ta'afaw fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, mufsidi da kuna masu ta'adi. Wannan ina fassara wannan sai na tuna da wani malami na a Zaria, Malam Hassan mai tafsiri sunansa. Asali ɗan Kano ne, amma a Zaria yake zama kwana 5 yana karantarwa.
Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A gurguje, muna karatu a wurinsa ne tafsirin Jalalaini daga farko har ƙarshe. To shine yake wannan fassara, sai ta burge ni, na riƙe ta har yanzu. Wala ta fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, mufsidina, kuna masu ta'adi. Maimakon ya ce mufsidina kuma barna, sai ya kawo ta kalma ta Hausa mai kama da wannan ma'anan ta barna, ya ce kuna masu ta'adi. Duk lokacin da na fassara wannan sai na tuna da wannan malami, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. To a nan ana musu wa'azi da gargaɗi cewa kar su zama masu barna a bayan ƙasa, saboda barna a bayan ƙasa yana jawo bala'i. Duk wani sabon Allah da shirka da kafurci da munafurci shine barna a bayan ƙasa da zalunci, muna jawo ƙasa ta ɓaci. Sai kaga an samu fari, bala'i na sauka, fashi da makami, kidnapping, yan ta'adda ko ina, barayi, rashin zaman lafiya, yunwa da tsadar rayuwa, duka sabon Allah yana kawo shi. Sai ce to ni'imomi a ta'ala muku ni'imomi kala kala, kar ku yadda ku dinga saba wa Allah ta'ala, zai bata muku rayuwarku. Wannan ita ce ka'ida. Duk masu barna bayan ƙasa, Allah ya bata musu wannan barna, za ta bata musu rayuwarsu. To da haka rayuwar sai ta zama ba irin waccar ba. Shi yasa Allah ta'ala halakar da su ma kawai gaba ɗaya. Qala al mala'u alladhina istakbaru.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه الذين استضعفوا من آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Ubangiji ta ce qala al mala'u allazina istakbaru, manya-manyan jagororin daga cikin Samudawa wanda suka yi girman kai, min qaumihi, daga cikin mutanen Annabi Salihu, su ne Samudawa wanda suke nuna su wasu ne, su ne shugabanni kenan, masu kuɗi, sarakuna, shugabanni, wanda suna ga su al'umma. Sai suka bashi amsa, suka ce, sai suka faɗa, suka yi magana illazina stud'ifu, ga waɗanda suke da rauni, liman amana minhum, ga waɗanda suka yi imani daga cikin su. Kun san galibi idan aka aiko annabi, to masu rauni ne suka fi imani, miskine miskine, talakawa talakawa. Amma shugabanni ina, girman kai, rawani tsiya, ba za su yi imani ba. Shi yasa maza su ma da ya zo shi ma ya kama da'awa, sai kaga irin su Bilal, irin su Suhaib, irin su Ammar, irin su Khabbab, miskinai. Ina su Abu Jahal? Ina su Al-Walid ibn al-Mughira, manyan gari? Babu. Su Abu Lahab har aka mutu ba yi imani. Abu Sufyan, Allah ya taimake shi, yana sarkin Maka kuma musulunta. Shi ma sai da aka kai yaƙi garin aka ci Maka da yaƙi, sai ya ce ya musulunta, ya saranda, kuma musuluncin sai zo yi. Amma galibi masu imani zaka samu raunana ne. Shi yasa galibin yan wuta masu girman kai ne, manyan mutane. Galibin yan aljanna masu rauni ne, miskinai. Ya tabbata hadisin mu za wuta ta kai ƙara ta ce, me yasa ne kawai ne sai masu girman kai ne suke shiga na? Aljanna kuma ta kai kukanta, me yasa sai masu rauni suke shiga na ne, ni miskinai? Sai Allah ta'ala ya ce, ke wuta azaba ne, ina azabtar da wanda na ga dama da ke, ke kuma aljanna na tausayawa bani da ke. Galibin ga aljanna masu rauni aka samu. In ka shiga wuta kuma masu nuna isa, masu cewa su wane ne, to ko wazi ake kana ganin su ne? Ba ka ganin su sai kaɗan kaɗan, illa man rahim Allah, sai wanda Allah ya masa rahama, ba sa sauraron wa'azi. To masu rauni sai suka yi imani. Da suka yi imani, su wa'annan manya-manyan sai suka ce musu, a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbih? Yanzu kun yadda, kuna da yaƙinin Salihu Allah ne ya aiko shi? Kun yadda shi manzon Allah ne? Shine ma'anar a ta'lamuna, a tataqanu. Yanzu kun yadda, ku ba kwa shakka, kuna da yaƙinin cewa shi manzo ne Annabi Salihu? Qalu, suka ce, inna bima ursila bihi mu'minun. Ai muka mun yi imani da abin da aka aiko shi da shi, mun yadda kuma mun yi imani. Kaga bayan Allah kenan, miskinai. Qala allazina istakbaru, masu girman kan sai suka ce, inna billazi ursila, inna billazi amantu bi, mu fa inna kafirun, mun kafirce billazi amantum bihi, ga abin da kuka yi imani da shi. Ko kun yi ko to mun kafirce abin da kuka yi imani da shi, wato mun kafirce Annabi Salih. Kaje irin amsan da suke bayarwa. Sai azaba ta zo tukuna, nan ne za su gane kuskuren su. Sai Allah ta'ala ya ce mai
فعقروا الناقة.
وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Ubangiji ta dace fa'aqaru naqata, sai suka soke taguwan, wa an rabbihim, suka ainihin girman kai ga bayin umarnin ubangijinsu ba su bi ba. Wa qalu, suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, itina bima ta'iduna, ka zo mana da abun da yake mana alƙawari na azaba, in kunta minal mursalin, in ka kasance daga cikin manzanni. Wato ma'ana ba za mu yi imani ba, ka kawo mana halaka. Suka soke taguwa. Taguwan da Allah ya kawo ta, su ce in ta zo za su yi imani. Sai Allah ya jarrabe su, sai musu ba yau za ta sha ruwa, ko ba ku da ruwa amma za ku sha nononta, gobe kuma za ku sha ruwa, ita ba za ta sha ruwa ba. Yau nono, gobe ruwa. Me matsalan a ciki? Za ku ɗebi ruwan ku ku ajiye, ku sha na gobe, ku sha nono. Sai suka ce ka mun gaji, yau nono, gobe ruwa, yau nono. Oh, su ruwa zalla suke so, ba sa buƙatar nono. Sai suka haɗa kai suka yi mitin, sai suka ce kawai aje a harbe ta kawai, a sare ta. Shikenan sai Quddaru bin Salim sai ya ce to shi zai yi wannan aiki. Wasu ce kibiya ya naɗa sai ya harbe taguwa, wasu ce da takobi ya je sare ta ya kashe ta. Da suka kashe taguwan, shikenan ba sai ta kashe. Fakazzabuhu fa aqaha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha. Allah ta'ala ya ce suka ƙaryata Annabi Salihu, suka soke taguwa, Allah ya saukar musu da halaka da bala'i, kuma ya daidaita halaka tsakanin su, ba wanda bai samu ba, babba da yaro da mace, saboda da umurninsa da umurninsu ne aka yi wannan aiki. Shikenan halakan su bai zo. To ya Allah ya halaka su, fa aka zatu rajafatu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Ubangiji ta lace fa aka zatu rajafatu, sai girgiza ta kama su. Ar-rajafa shine al-zalzala ash-shadida min al-ard, girgiza mai ƙarfi daga ainihin wato ƙasa, ƙasa ta kan girgiza. To amma wasu ayoyi kuma sai a ce mai tsawa, tsawa. Fa amma samudu fa uliku bi dagiya, ko fa akazatu sayha, tsawa sai ta kama su. Duka biyu aka yi, wato girgizan ƙasa daga ƙasa, tsawa kuma daga sama, guda biyun suka haɗu. Tsawa na saukowa daga sama, ƙasa kuma tana girgiza, shikenan sai aka girbe su kawai. Kowa sai aka gan shi kawai a durƙushe kawai, shikenan ya mutu. Ga tsawa ga girgiza, kowa babu shi, ba rai kawai, an halakar da su kawai. Ba sun ce a zo musu da azaban ba, sun ce Salihu ka zo da ita inda gaske kake, in kai manzo ne. Kenan fa kazatuhum rajafa, sai girgiza ta kama su, girgizan ƙasa da kuma tsawa daga sama ta kama su. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka wayi gari ko suka kasance da cikin gidajen su jathimina, suna durkushe, ya zama gawa, kowa a durkushe ya zama gawa kawai. Sai dai mu'minai in sun zo su gano Annabi Salihu, sai zai gansu gaba ɗaya sun halaka, dole suka yi imani da shi. Kowa ya durkusa bare, in ka taba shi sai ya faɗi kawai, tsawa kawai da girgiza. Haka Allah yake halakar da wanda suka kangare masa da nau'in azaba kala kala. Fatawalla anhum, Annabi Salihu sai kau da kai ya ƙyale su. Wa qala, sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad menene, qad ballagtukum risalata rabbi. Ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum, afwan, laqad ablagtukum risalata rabbi, na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasatu lakum, kuma na muku nasiha daidai gwargwado, na bayyana muku ko na muku ina son ku da alkhairi, walakin la kuna nasihi, sai baka fafa son masu nasiha. Wa an halakar da su, ya zo yana musu gargaɗi, ya juya ba ya ƙyale su, ya ce to ya ku mutane na, na isar muku da saƙon Ubangiji na na tauhidi, saƙon da Allah ta'ala aiko ni da shi, kuma na muku nasiha daidai gwargwado. Me nasiha? Na bi ku ta hanya ta laluma, na nuna muku alkhairi ne cikin alkhairi ne wannan abu, kuma ina so muku alkhairi ne. To amma kun ki ku yadda saboda ba kwa son masu nasiha. To yanzu ga abun da ya faru da ku, kun shiga uku, kun halaka. To duk wanda bai karɓi nasiha ba, to daga baya nadama zai yi, daga kin gaskiya sai bata.
To da haka wa'azin da ake yi duka ba ana yi ne saboda wata fa'idan kanka. Kai da ake wa'azin, kai ne zaka amfana, kai zaka fi kowa amfana, ka gyara halayenka don ka samu tsira gobe kiyama. Wannan kisoshin duka don su zame mana wa'azi ne, kar mu je mu.